A duk lokacin da na je coci ko na je ofishin CAN, ba na je ne ina so in bar addinin Musulunci in koma Kiristanci ba, ba kuma na je ne ina gaya musu su bar Kiristanci su dawo addinin Musulunci ba. Na je ne akan mi? Mun je akan magana peace, magana zaman lafiya. Na san cewa har abadan duniya ba za a daina yin Kiristanci ba daga nan har kiyama ta tsaya, sai an samu waɗanda suke yin Kirista. Haka kuma ba za a daina yin addinin Musulunci ba sai an samu waɗanda suke yin addinin Musulunci. So kenan halinka da ɗabi'arka, a nan ne mutum zai ga cewa lalle wannan abin da yake kansa abu ne na gaskiya. In yana sha'awa sai ya zo ya shiga. Amma idan ka zo ka ce wai sai an daina ɗaya an yi ɗaya, wannan kana rushe shi Ƙur'anin ne ma, don shi Ƙur'anin ya gaya maka cewa walau sha'a lahadakum ajma'in. Da Allah ya so, da duka sai ya sanya ku a titi ɗaya ne kawai, laja'alan nasa ummatan wahidatan. Da Allah ya so sai ya sanya mutane su zama al'umma ɗaya ne, ko su zama Kirista gaba ɗaya ko su zama Musulmi gaba ɗaya. Amma Allah da ya yi mutanen nan yana da yadda zai ya juyar da su su koma addini ɗaya, amma sai ya bar su, ya ce huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah da ya halicce ku ya san wasu za su yi Kiristanci, wasu za su yi Musulunci. To bai yiwuwa a ce rana ɗaya ka je ka tadda mutane ka ce abin da kuke yi kafirci ne, kuma ka ce wai ka je ne ka kira su zuwa ga addininka. Saboda haka akwai bambanci a irin da'awai. Wato mu abin da yake kai mu shine, ina da kujera guda biyu ne. Kujera ɗaya ta da'awa ce, kujera guda ta peace ambassador, shine kiran mutane a zauna lafiya. Don haka in na je ba ma da Kirista kawai nake ba, ina magana ne kan ɗan adam kawai. In kai Kirista ne, in ma kai pagan ne, ina magana ya za mu koyi zama da juna. Wannan shine abin da yake kai ni wajen su.
Wallahi ta
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Wannan shine kashi na 45 cikin warwarin shubuha da muke wa Yahaya Dan Masussuka, mutumin da yake jagorantar al'umma wajen ƙaryata samuwar kowace irin magana da za a iya jingina ta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin abin koyi koko hanyar fahimtar addini. A wannan karo, kamar yadda muka sanya muku, Yahaya Dan Masussuka ana tattaunawa da shi. Yake ba da labarin cewa shi a duk lokacin da aka gan shi ya tafi ofishin CAN, wato ƙungiyar nan ta Kiristoci, koko ya tafi wajen bautarsu, wato cikin coci kenan. Ya ce ba ya je ne da nufin ya karɓi addininsu ba, sannan kuma ba ya je ne da nufin ya tallata musu Musulunci su zamanto Musulmai ba. Ya ce ya je ne akan magana ta zaman lafiya tsakanin shi da su. Abin da za mu tambaya a nan shine, shin Alkur'ani ne ya hana kiransu zuwa ga addinin Musulunci? Shin Alkur'ani bai ƙarfafa mu wajen mu kira Kiristoci su fahimci addini na gaskiya ba? Shin Ubangiji Subhanahu wata'ala bai gaya wa al'ummar Musulmi da su kirayi Kiristoci su zo su karɓi addinin Musulunci ba? Idan ko haka ne, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bada umarni a kira Kiristoci su karɓi addinin Musulunci, sai dai Yahaya Dan Masussuka ne ya tawaye ga waɗannan ayoyi. To kaga shikenan, dama abin da muke faɗa a kansa cewa Kirista ne da rigar Musulmai, baya son al'ummar Musulmi su gane. Don haka ya karɓo wata kwangila wadda take mai ɗoyi don ya zo ya gurɓata addinin Musulunci. Idan ba haka ba, Ubangiji ne fa ya ce a kira su zuwa ga addinin Musulunci. Za mu kawo ayoyi guda biyu, ba don su kaɗai ba, amma dai suna da yawa. Za mu takaita akan guda biyu. Allah ce wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina a aslamtum. Ka faɗa waɗanda aka ba su littafi da ummiye cewa shin za ku musulunta? Allah ya ce fa in aslamu faqad ihtadaw. Idan sun shirya, Ubangiji ya ce idan sun karɓi Musulunci to sun shirya. Amma ko in tawallau, idan suka juya baya, fa inna ma alaikal balagh. Abinda Ubangiji ya ɗora maka shine ka isar da saƙo. Hakanan Ubangiji ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ya ku ahlul kitabi, ku taho zuwa ga wata kalma da za ta daidaita mu da ku, Allah na'budu illallah wala nushrika bihi shay'a. Kada mu bauta wa kowa sai Allah, kada mu yi shirka da shi a cikin komai. Allah ce wala yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban. Ubangiji ce kada sashen mu su riki sashe a matsayin iyayen giji. Waɗannan ayoyi dukkanin su fa sun ba mu umarni cewa mu kira Kiristoci zuwa ga addinin Musulunci.
Amma Yahaya ɗan Masussuka ya yi tawaye, ya yi bore ga waɗannan ayoyi, ya sanya su a bayansa kamar bai san su ba. Ya ba da dalilin da ya sa ya ce ba zai kira su zuwa ga addinin Musulunci ba. Ya ce har duniya ta naɗe ba za a daina addinin Kiristanci ba, hakanan har duniya ta naɗe ba za a daina addinin Musulunci ba.
Na san cewa har abadan duniya ba za a daina yin Kiristanci ba, daga nan har kiyama ta tsaya sai an samu waɗanda suke yin Kirista. Haka kuma ba za a daina yin addinin Musulunci ba sai an samu waɗanda suke yin addinin Musulunci.
Don haka yana ganin wannan ya isa dalili wajen cewa ba sai an kira Kiristoci zuwa da su karɓi gaskiya ba. Har ma ya ƙara da faɗin Ubangiji Subhanahu wata'ala, walau sha'a lahadakum ajma'in, da Allah ya ga dama da ya shiryar da ku baki ɗaya. Don haka yana ganin tunda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya zaɓi wasu su zamanto musulmai, wasu su zamanto ba musulmai ba, da haka yake ganin wannan ya isa cewa ba sai an kira Kiristoci zuwa ga addinin Musulunci ba. A jahilci irin na Yahaya ɗan Masussuka, ya zata cewa ana da'awa ne don al'umma su zama ɗaya. Ba ana da'awa ne don al'umma su zama ɗaya ba, ana da'awa ne don wasu manufofi guda uku wanda Alkur'ani ya mana nuni zuwa gare su. Manufa ta farko, ana da'awa ne domin cika umarnin Ubangiji Subhanahu wata'ala. Ubangiji Subhanahu wata'ala shi ba da umarni a kira mutane zuwa ga addinin gaskiya. Ya ce, wad'u ila rabbika innaka la'ala hudan mustaqim. Ka yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka, lallai kai kana kan tafarki miƙaƙƙe. A wani waje Allah ce, wad'u ila rabbika wala takunanna minal mushrikina. Ka yi kira zuwa ga Ubangijinka, lallai kar ka zamanto daga cikin waɗanda suke mushrikai. Ashe ka ga yau idan ka tallata wanda yake ba musulmi ba, ka tallata masa Musulunci, to ka yi aiki ne da waɗannan ayoyi da suka buɗe ƙofa a kira waɗanda suke ba musulmai ba zuwa ga addinin Musulunci. Haka nan manufa ta biyu da take sa a yi da'awa a kira mutane zuwa ga addinin Musulunci shine don a yanke musu hanzari, don kada su zo ranar alkiyama su ce ma ja'ana min bashirin wala nazirin, babu wani mai gargaɗi ko wani mai bushara da ya zo mana. Allah ce, faqad ja'akum bashirun wa nazir, hakika mai bushara mai gargaɗi ya zo muku. Sannan manufa ta uku da ke sa a yi da'awa shine watakila wasu za su karɓi gaskiya. Ko da mabarnata ko wanda suke bin karkataccen addini ba su karɓi addini ba gaba ɗaya, ba su karɓi addini na gaskiya ba gaba ɗayansu, a iya samu a ribato wasu waɗanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kaddara musu shirya. Da haka wannan manufa ta sa ake kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Ba wai manufar cewa wai lallai sai dukkaninsu sun zamanto addini ɗaya ba. Idan muka ɗauki wannan falsafa ta Yahaya ɗan Masussuka, ma iya cewa talaka ba zai fita ya nemi arziki ba, saboda Ubangiji shine ya halicce mu, wasu suka zamanto mawadata, wasu kuma suka zamanto talakawa. Da haka tunda haka shine kaddaran Ubangiji Subhanahu wata'ala, bai dace wanda yake talaka ya fita ya je ya nemi kuɗi har ya zamanto mawadaci ba, sai dai ya dogara da abin da Allah ya kaddara masa. Iman haka za mu fahimta, saboda ya ce Ubangiji ya halicce mu wasu musulmai, wasu kafirai. Da haka yana ganin babu buƙatar musulmi ya tallata wa Kirista addinin Musulunci, tunda haka Allah ya zaɓar wa duniya wasu su zamanto musulmai, wasu su zamanto kafirai. Da haka ya zamanto falsafarsa zai goyi bayan wancan magana da muka kawo cewa yau idan mutum ya zamanto talaka, to ba sai ya fita ya nemi kuɗi ba, kawai ya da abin da Ubangiji ya kaddara. Sannan ku duba a cikin wannan magana da muka kawo muku, za ku ga inda Yahaya ɗan Masussuka ya kwange wajen fassara wata aya.
Ya bar su, ya ce huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah da ya halicce ku ya san wasu za su yi Kiristanci, wasu za su yi Musulunci. To bai yiwuwa a ce rana ɗaya ka je ka tadda mutane ka ce abin da kuke yi kafirci ne, kuma ka ce wai ka je ne ka kira.
Ubangiji yana cewa huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Ubangiji shine wanda ya halicce ku, wasu suka zamanto kafirai, wasu suka zamanto mu'minai. Amma Yahaya ɗan Masussuka da ya tashi fasara wannan aya, sai ya ce wai Allah ya san, ya Allah da ya halicce ku ya san wasu za su yi Kiristoci, wasu kuma za su zamanto musulmai. Ba maganan Kiristoci ake ba, ana maganan kafirai. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Shine wanda ya halicce ku, wasu daga cikin ku suka zamanto kafirai, wasu kuma suka zamanto mu'minai. Amma sai canza ma'anar ayar don ya daɗaɗa wa waɗanda suke Kiristoci, baya so dai ya jingina musu kalmar kafirci da Ubangiji ya jingina musu. Yahaya ɗan Masussuka ya yi wata kalma yake cewa bai yiwuwa ka ce wa mutum kafiri kuma ka ce za ka kira shi zuwa ga addinin ka. Don haka yana ganin shi Kirista ba sai ka ce masa kafiri ba. Amma shin wa Yahaya ɗan Masussuka yake wannan raddi?
Musulunci. To bai yiwuwa a ce rana ɗaya ka je ka tadda mutane ka ce abin da kuke yi kafirci ne, kuma ka ce wai ka je ne ka kira su zuwa ga addininka. Saboda haka akwai bambanci a irin da.
Alkur'ani yake wa raddi, yana ƙoƙari ya karyata Alkur'ani, domin Alkur'ani ya kira Kiristoci da cewa kafirai ne.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Hakika sun kafirta waɗanda suka ce Allah shine cikon na uku. A wani waje Ubangiji ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu bunu Maryam. Hakika sun kafirta waɗanda suka ce Annabi Isa ɗan Maryam shine Ubangiji. Allah ne da kansa yake cewa sun kafirta. Amma kuma Yahaya ɗan Masussuka yake cewa dan me zaka ce wa mutane kafirai kuma ka ce zaka kira su zuwa ga addinin ka? Ba ma iya nan ba, Ubangiji subhanahu wataala yana faɗa cewa innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina, lalle waɗanda suka kafirta daga cikin ma'abuta littafi wal mushrikina da mushrikai, Allah ce fi nari jahannama khalidina fiha, suna cikin wutar jahannama, khalidina fiha, suna dawwamammu a cikin wutar jahannama. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ulaika hum sharrul bariya, waɗannan su ne mafi sharrin halitta, inji Ubangiji subhanahu wataala. A wajen Yahaya ɗan Masussuka, waɗannan ayoyi duk ba su dace ga mai da'awa idan ya zo da'awa ya riƙa karanta su ba. Dole ya ƙoƙari ya ɓoye su gudun kada Kiristoci su ji zafi an ce musu kafirai. Da haka yana ganin cewa waɗannan kalmomi da ake amfani da su a kira Kiristoci kafirai, wannan kamar ya saba wa ra'ayinsa. Alhali ko bai saba wa Alkur'ani ba. Yahaya ɗan Masussuka yana ƙoƙari wa Alkur'ani cin gyara, ya yi wa Alkur'ani kwaskwarima. Duk ayoyin da suka yi magana akan kafircin Kiristoci ko Yahudawa, to yana ƙoƙari ga cewa ya canza musu ma'ana, yana ƙoƙari ga cewa ya sake su, ya cire su daga cikin Alkur'ani mai girma. Yahaya ɗan Masussuka yana da yawan da'awar zaman lafiya, zaman lafiya, zaman lafiya. Ba abin mamaki bane ka samu mutum ɗan ta'adda mai ƙetare iyaka, mai kawo fitina da hargitsi a tsakanin al'ummar musulmi irin Yahaya ɗan Masussuka, a ɗaya hannun kuma yana da'awar cewa yana kira ne zuwa ga zaman lafiya. Fir'auna kowa ya sani cewa maɓarnaci ne, amma lokacin da ya yi ƙoƙarin zai yi ɓarna sai yake cewa daruni aqtulu Musa wal yaɗu rabba inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Ku ƙyale ni in kashe Musa saboda ina tsoro kada ya canza muku addinin ku, kuma ina tsoro kada Musa ya yaɗa barna a doron ƙasa. A nan Fir'auna ya da'awar cewa shi mai son kawo zaman lafiya ne a tsakanin al'umma. Alhali ko babu abin da da'awarsa take kunshe da shi face ta'addanci da kuma ƙetare iyaka da kawo yamutsi a tsakanin zaman lafiyar al'umma. In banda abin da yake na yaudara, Yahaya ɗan Masussuka ya baro jiharsa cike take da jini. Ana zubar da jinin mutane babu dare babu rana, akan je ƙauyuka a tashi mutane, a hana su zama, a kashe tsofaffi da dattawa, a kora dukiyarsu. Yahaya ɗan Masussuka baka taɓa ganin sa a wani yanki na Katsina ya je da nufin kawo zaman lafiya a yankin Katsina ba. Amma za ka iya samun sa a coci, a unguwa koko a cikin jihar da ake zaune lafiya da Kiristoci. Wai ya je magana zaman lafiya. Ga inda jini yake malala yake kwarara a jihar Katsina, jihar da ya fito, amma kuma ba za ka taɓa ganin sa ya halarci wani taro ko ya haɗa wani gangami na taron zaman lafiya a jihar Katsina ba. Wannan shi ke nuna mana tsagwaron yaudara da ke cikin da'awar Yahaya ɗan Masussuka. Daga ƙarshe, abin da za mu faɗa dangane da abin da bidiyon Yahaya ɗan Masussuka ya ƙunsa cikin wannan tambayoyi da yake amsawa shine babu yadda zai yiwu kai wa mutane dole su bar nasu addinin da suke kai su dawo su ba addinin ka. Amma kuma da'awar Yahaya ɗan Masussuka ta saba wannan magana tashi. Shine fa ya zo da magana cewa ritaya dole, yayin da 'yan uwansa abokan tafiyarsa suka zo da bushara dole. Me ya kawo maganar dole? Maganar dole fa ana nufin cewa ko kana so ko baka so sai ka bar naka ka dawo nasu kenan. Amma kuma yau sai gashi Yahaya ɗan Masussuka yana ƙalubalantar irin wannan tafiya, yana ƙalubalantar irin wannan salo. Haka da'awar tashi take cike da munafurci da kumbiya kumbiya da yaudara da maganganu masu warware juna. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan gaskiya. Dukkan wanda yake kan gaskiya tsakaninmu da Yahaya ɗan Masussuka, muna roƙon ka Ubangiji ka taimake shi, Allah ka agaje shi, Allah ka bashi nasara a cikin rayuwarsa. Da wanda ya zama to akan bata, wanda yake ƙoƙarin ya jirkita addinin gaskiya da manzon Allah ya zo da shi, ya Ubangiji muna roƙonka Allah ka dirkake shi, Allah ka yi masa mummunan kamu, Allah ka yi masa mummunan ƙarshe. Ubangiji ka sanya shi ya zamanto aya, ya zamanto izina ga 'yan baya. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.